Sai na koma bacci, sai na yi mafalkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mini.
To, wani bawan Allah ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki, kuma har ma ma'aikin ya bashi saƙo zuwa ga mutane. Mu gano mu faɗa shine aikinmu. Wani bawan Allah wanda ya ce sunansa Ibrahim ya tabbatar da cewa ya ga manzon Allah a mafarki, wanda ya ce har ma ya karɓo wani saƙo mai matuƙar muhimmanci daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam domin ya sanarwa da mutane. To yanzu dai bari mu haɗa ku da Malam Ibrahim domin ku ji wannan bayani daga bakinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman musulmi, ina wa kowa fatan alkhairi. To dan Allah dan annabi ina roƙon al'umman musulmi, duk wanda ya samu wannan saƙon ta WhatsApp ko ta Facebook, dan Allah ya yi ƙoƙari ya sanar da al'umman musulmi domin kowa ya ji ya amfana ya aiki da shi dan hasken manzon Allah, saboda wannan saƙo ya zo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk saƙon da ya zo daga manzon Allah ba abin wasa ba ne, dole a ji shi kuma a yi aiki da shi. Jiya misalin ƙarfe 11 zan kwanta bacci, so sai na shiga Facebook, irin social media ɗin nan, sai na saurari irin maƙabala da ake yi a tsakanin Shi'a, Ahlus Sunna dai da sauransu. Shikenan, to abin nan sai ya tsaya min a rai cewar wai musulmai ne, wasu ne suke kiran kansu da musulmai, kuma sun zo suna faɗin wasu abubuwa akan sahabban manzon Allah, wanda sahabban manzon Allah ɗin nan Allah ne ya zaɓe su, kuma su ne suka kafa mana musulunci, yau gashi mun zo kan shi. Shine abin ne ya tsaya min a raina. To na kwanta bacci, shikenan sai asuba ta yi, an kira sallah asuba. Da na tashi ne sallah, sai na koma bacci, sai na yi mafalkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo min a cikin mafalki na, sai ya ce mini in faɗar wa kowa, in sanar da kowa iya bakin ƙoƙarina, in sanar da kowa al'umman musulmi, duk wani wanda baya ganin sahabin shi da daraja, wanda baya mutunta sahabinsa, wanda yake fifita wani akan wani, yake ganin wannan ya fi wannan, wannan ba komai bane akan wannan, hatta matan manzon Allah da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in faɗi wannan mutumin ba shi ba samun rahaman manzon Allah, ba shi ba samun ceton manzon Allah, kuma ba shi ba manzon Allah. Wannan magana tabbas haka take. Ni sunana Ibrahim, a garin Daura nake, amma kuma ina zama ne garin Lagos. Yanzu haka ina zama garin Lagos, ina neman na kaina. To ina roƙon al'umman musulmi don girman manzon Allah, duk wanda ya samu wannan saƙon ya yi ƙoƙari ya isar da shi da sauran musulmi, ga sauran musulmai, ko da ta WhatsApp ko da ta Facebook, don Allah yana roƙon ku. Bisalam.